Hukumomin tsaron ƙasar Mali sun bayyana cewa sun kama manyan hafsoshin soja guda biyu da sojoji fiye da 50 tare da wasu fararen hula, ciki har da wani da ake zargin ɗan leƙen asirin Faransa ne, bisa zargin shirin tada zaune tsaye a ƙasar. Ministan tsaron Mali, Janar Dawud Ali Muhammadi ne ya bayyana a gidan talabijin na ƙasar cewa waɗanda ake zargi sun samu taimako ne daga ƙasashen waje. Ya ambaci sunan ɗan ƙasar Faransa Yan Christian Bernard a matsayin wanda yake aiki wa hukumar leƙen asirin Faransa. A cewar gwamnatin Malin, an fara gano wannan shiri tun a ranar 1 ga watan Agusta, amma yanzu an kawo ƙarshen sa gaba ɗaya. An kuma yaɗa hotunan waɗanda ake zargi a kafafen yaɗa labaran gwamnati domin nuna wa jama'a irin matakan da ake ɗauka. Rahoton kafar yaɗa labarai ta Al Jazeera ya ce waɗanda aka kama har da Janar Abbas Dembele, tsohon gwamnan yankin Mopti wanda aka sauke daga mukaminsa bayan ya buƙaci a binciki zargin cewa sojojin Mali sun kashe fararen hula, da kuma Janar Nema Sagara, wadda ta yi fice wajen yaƙi da 'yan tawaye a shekara ta 2012. Majiyoyin tsaro sun shaida wa AFP cewa akalla sojoji 55 ne aka kama, kuma ana ci gaba da bincike domin gano sauran masu hannu a lamarin. Wannan dai yana faruwa ne a lokacin da dangantaka ta rushe tsakanin Faransa da wasu ƙasashen Afirka da ta yi wa mulkin mallaka, inda shugabannin soja da suka karɓe mulki a ƙasashen ke zargin mahukuntan birnin Paris da tsoma baki cikin harkokinsu na cikin gida. Tun lokacin juyin mulkin da Janar Assimi Goita ya jagoranta, gwamnatin sojan Malin ta dakatar da duk wata hulɗa da ƙasashen yamma tare da juyawa zuwa ga ƙasar Rasha domin hulɗar siyasa da tsaro. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.